الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabat, wadda ta dace da 1 ga watan Rabi'il Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445 bayan hijira daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan tara shekara ta 2023 miladiya. Kamar da muka saba, muna haɗuwa a wannan masallaci don karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Riyadus Salihin, littafin babban malamin nan Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi, wanda ya rasu shekara na da 676. Muna jaddada masa addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya masa sakamako na alkhairi. Idan ba a manta ba, muna cikin babul khawfi. Satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen hadisi na 409, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: kaifa an amu wa sahibul qarni qad iltaqama al-qarna. Ta yaya za mu samu ni'ima, ta yaya za mu iya wato kasancewa cikin wata ni'ima, alhali ma'abucin ƙaho ya sanya wannan ƙahon a bakinsa? Wasta ma'al idna mata yu'maru bin nafhi fayanfuku. Yana saurare a bashi izini, yana saurare a yi masa izini kowane lokaci kawai ya zartar da wannan busa. Mai ruwayar hadisi Abi Sa'id al-Khudri ya ce fa ka'anna zalika thaqula ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana sai ta yi masahabbai nauyi, kamar ta yi musu nauyi. Faƙala lahum, sai manzon Allah ya ce musu: qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku ce hasbunallah, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, ma dalla da abun dogaro. Ma'ana dukkanin yadda kuke jin shakku na ayyukanku da kuka yi, wanda kuke tsoron Allah maɗaukakin sarki ya kama ku da su, to sai ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Wannan shine hadisin da muka tsaya na ƙarshe a satin da ya gabata. Don haka a yau kai tsaye za mu tashi hadisi na 410 daidai. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل. على إن سلعة الله غالية، على إن سلعة الله الجنة. رواه الترمذي، حديث حسن. An karɓo wannan hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: man khafa, duk wanda ya ji tsoro, wato wanda ya tsoraci azabar Ubangiji, a adalaja, to zai zage damtse. Ma'ana wanda yake tsoron haɗuwa da azabar kabar, wanda yake tsoron haɗuwa da azabar wutar jahannama, hawan siraɗi, ya za a auna mashi aiki, ya zai kasance tsakanin shi da Ubangiji a gobe kiyama, adalaja, zai zage damtse wurin ayyukan alkhairi. Wa man adlaja, dukkanin kuma wanda ya zage damtse, balagal manzil, Ay balagal manzila, zai isa masaukinsa da wuri. Idan mutum ya zagi damtse wurin tahiya, a ce daga wani wuri kake, ka zagi damtse, ka yi ƙoƙari, to za ka isa da wuri. Manzon Allah ya ce, ala, ku saurara, inna sil'atallahi ghaliya, lalle hajar Ubangiji tana da tsada. Inna sil'atallahi ghaliya, lalle hajar Ubangiji mai tsada ce. Ala, ku saurara, inna sil'atallah, lalle ita hajar Allah, aljannatu, ita ce aljanna. Allah samu dace. Wannan hadisin rawahu Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaito wannan hadisin, wa qala hadisun hasan, ya ce kuma hadisi ne kyakkyawa. Wa adlaja, da aka ce adlaja bi iskanid dal, ana ne ay madalin sukuni, ad kenan. Wa ma'anahu, ma'anarsa shine sara min awwalil layl, wato mutum ya tafi da farkon dare, to kai tahiya farkon dare. Wal muradu, abin da ake ni da farkon dare, duk da wannan ma'anar Imamun Nawawi shi ya ce farkon dare, amma na ji wani malami ya ce, Ibn Rajab al-Hanbali ya ce ƙarshen dare ake ne, wallahu a'lam. Kuma har ma ya rinjaya da cewa shi ƙarshen daren nan shi ya zama daidai. To amma shi Imamu Nawawi ya fassara da farkon dare. Kun ga idan mutum zai yi tahiya, ai sammako yake yi ko? Ba farkon dare yake tahiya ba, domin farkon dare ai shine yanzu, amma daga ƙarshen dare za ka yi tahiya. Wanda duk zai yi tahiya to zai yi sammako ne, musamman inda zai ta nesa ne. Mutum zai ta Lagos, a ce zai ta KTSTA tare mota, kaga can zai yi sallah asuba, kaga ƙarshen dare ya tafi kenan. To shi Ibn Rajab al-Hanbali ya ta a fahimtar cewa a adalaja ana nufin ƙarshen dare. Imamun Nawawi shi kuma yana da fahimtar cewa farkon dare ake nihi, wallahu ta'ala alam. Duka dai abin da ake nihi, mala ya ce wal muradu at-tashmiru fil da'a, shine jajircewa wajen yi wa Allah da'a, shine adlaja din. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. To wannan shine yar ma'ana da malam ya kawo. Idan mun ɗauko ma'anar hadisin, manzon Allah ya ce man khafa adlaja wa man adlaja balagal manzil. Duk wanda ya yi ƙoƙari ya zage damtse, to nan ya ake nihi? Me ake nihi? Kaga wannan magana tabbas ba wai doron ita magana bace ba, a'a, magana ce mai ma'ana ta fuska biyu, kamar yadda malamai suka ce. Malamai sun ce abin da ake nihi a nan wurin, duk wanda ya ji tsoron azabar Ubangiji to zai yi ƙoƙari ya jajirce wajen ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa manzon Allah ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah ko ina kake. Kaga kenan shi ita kuma takawa ana nihin imtisalil ma'murat wajtinabul manhiyat, lazimtar abin da Allah ya maka umarni gwalgwadon iyawanka, hannuwa daga abin da Allah ya hana. To kaga za a ga kana ƙoƙarin kiyaye haram da halal, kana kiyaye haram baka fada mata, kana kiyaye halal saboda taka tsantsan. Kaga haka za a ga wanda yake tsoron Allah yana yi. Don duk wanda yake tsoron Allah to ba zai afka ba kuma cikin fadawa cikin saban shi. Idan ka ce kana tsoron Allah to za a ga kuma ka kiyaye dokokin Ubangiji, za a ga ka tsare abin da Allah yake so, za a ka lazumci da'a ga Allah Maɗaukakin sarki. To wannan sai a ce to wannan yana tsoron Allah. Amma idan aka ga kana afkawa cikin abubuwan da Allah ya haramta, to wannan sai a ce shi wannan shi bai tsoron azabar Ubangiji. Tsoron Allah yana ne tsoron azabarsa, kiyaye dokokinsa. To wannan shi ne abin da ake nihi. To kaga a nan wurin ashe jajircewa ko zage damtse yana nihin mutum a ga yana ta ƙoƙarin yin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce.
Yana kiyaye sallar jami'i, yana karatun Alƙur'ani, yana ziyarar 'yan uwansa. Idan kasuwa ce, yana kiyaye abin da ya shayi haram, bai afka mashi, baya afkawa cikin shubha, yana ƙoƙarin da taka tsantsan wurin ya kiyaye ya ci halal shi. To kaga wannan sai a ce to wannan yayi ƙoƙari. Kaga sammako da zai yi, wannan sammako ya isa, to ana ne zai inda ya sammako ya yi ƙoƙari ya kiyaye dokokin Allah, to zai isa zuwa ga rahamar Ubangiji subhanahu wataala. To sai Allah madaukakin sarki ya ce ala, ku saurara, inda sil'atan lahi ghaliya, lalle hajar Ubangiji mai tsada ce. Ala, ku saurara, inda sil'atan lahi aljannatu, lalle hajar Ubangiji ita ce aljanna. To kaga wannan, idan aka ce haja, abin da kake saida, shi Allah Maɗaukakin sarki hajarsa ita ce aljanna. Duk abin da zai ma kyauta da shi ko za ka yi kaza ya saida maka, to ita ce aljanna. Shi yasa a suratul anbiya'i, ko in ce a suratul tauba, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayuqtaluna wa yuqtalun wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum, lalle Allah ya sayi, wato ya sayi kawunan musulmai, ya sayi kansu, ya saye su su duka, bi wa amwalihim, kuma ya sayi dukiyoyinsu, bi anna lahumul janna, cewa Allah zai ba su aljanna. Mana Allah ya saye su da dukiyoyinsu, Allah zai ba su aljanna. To kamar mai tambaya na cewa ta yaya Allah ya sayi muminai? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce yuqatiluna fi sabilillahi, ta hanyar yin yaƙi don ɗaga karmar Allah. Sun yi yaƙi don Allah. A wurin wannan yaƙin fa yuqtaluna wa yuqtalun, za su kashe, za a kashe su. Dan duk wanda ya je yaƙi, wata rana in ya kashe, wata rana kuma shi ma za a kashe shi. Shi yasa musulmai sun ci galaba a yaƙin Badar, suka je a Uhudu kuma aka ci galabar su. Sun kashe mutum 70 a Badar, suka kama mutum 70 kafirai. To su kuma a yaƙin Uhudu sai da aka kashe, sai da sahabbai wajen 74 ko wani abu makamancin haka suka yi shahada a yaƙin Uhudu saboda matsala da aka samu. Kaga kenan musulmai suna zuwa yaƙi, wata rana su kashe, wata rana a kashe su. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sayi rayukan musulmai da dukiyoyinsu ta hanyar yin yaƙi don ɗaga kalmar Allah. Idan sun je wannan yaƙi ɗin za su kashe, za a kashe su. Allah ya ce wa'adan alaihi, wannan alƙawali ne da yawa kansa, haqqan fit tawrat wal injil. Wannan kuma wato tabbas haka yake a cikin attaura, kuma haka yake a cikin anjila wal qur'ani, da kuma littafin Allah alqur'ani. Wa man awfa bi ahdihi, duk wanda ya cika alƙawalin Ubangiji subhanahu wata'ala, shine wa man awfa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bihi, ku yi masu bishara da ciniki tsakaninsu da Ubangiji wanda Allah madaukakin sarki yayi da su. Wa zalika huwa al-fawzul azim. Allah ya ce wannan wa shine babban rabo da dan adam zai samu, yayi ciniki da Ubangiji, Allah ya sallama mashi cewa shi wannan abin da Allah ya sallama mashi shine aljanna. Kun ga Allah madaukakin sarki a wata aya yana cewa kada ku yi tsammanin wa'anda aka kashe, la tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ku riƙa tsammanin wa'anda aka kashe wurin yaki, wurin ɗaukar mar Allah, wai matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim rizqun. A'a, ya rayu ne a wurin ubangijinsu, Allah yana arzuta su. Kenan wurin ashe Tahiya wurin yaƙi a kashe ka a wurin jihadi riba ne. Sannan kuma wannan sakamakon ka shi ne aljanna. Shi yasa wani sahabi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fita yaƙi, yana cin dabino, ya riƙe guda biyu yana cin ɗaya, sai yake cewa ya Rasulullah, wai mene ne tsakanina da aljanna yanzu? Manzon Allah ya ce ai abin da kadai ke tsakaninka aljanna shine mutuwa, da ka mutu aljanna zaka shiga. Aka ce sahabin nan sai ya watsar da wannan dabinan guda biyu, sai kawai ya fada cikin fagen yaƙi, a kashe, ya yi ta kisa, daga ƙarshe kuma a kashe shi. Kaga shi an ba shi tabbacin aljanna za a. To ai mu ma Allah wa alamu muke, wannan duniya duk da ba mu san barinta, ai aljanna ta hita, duk da ba a san mutuwa. To amma yau idan aka ce da ka mutu ina aljanna za ka, me kuma matsalarka? Ai da matsalar dama da baka da tabbas. Amma sai aka ce mutuwa za ka yi yanzu kuma aljanna za ka, to mene ne matsalar? A baka da matsala ai. Ai babban matsalar mutum a ce ya mutu ya ce wuta, Allah shi kiyaye. Amma a ce mutum ya mutu ya ce aljanna, wannan ai ya ci riba rayuwar ta duniya. Da haka dai wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato hajar Allah ita ce aljanna, malamai suka ce kamar yana fassara wannan aya ce ta cikin suratul Tauba, wanda Allah yake cewa inna Allah ashtara minal mu'minina bi anfusihim wa amwalihim bi anna lahum aljanna. To kaga kamar shi hadisin yana fassara wannan ayar. Allah sa mu dace. Shi kuma jihadi ba sai ka ɗauki takobi ba, akwai jihadi na ilimi, akwai jihadi na dukiya. Irin yanayin da muke ciki yanzu, mai kuɗi da zai je ya fidda kuɗin shi ya sau kayan abinci ya raba bayan Allah mabukata, ai yayi jihadi. To jihadi kala-kala ne, amma wanda yake babba shine wanda zaka ɗauki makami ka tafi don wasu su shigo cikin addinin musulunci. To kuma shi wannan jihadin a yanzu dai ba zai yiwu ba, dole sai an samu shugaba, don ba a yin shi kara zubi. Da waɗanda ke ɗaukar makami suna yin yaƙi da sunan, suna yin jihadi da sunan cewa jihadi ne na musulunci, wannan suna cikin kuskure. Haka malamai suka ce. Da aka jihadi na musulunci ba a yi shi sai da shugaba. Idan aka ce ƙasa ta musulunci ce, ce Najeriya ta zama ƙasar musulunci, to yanzu shi shugaba shi zai ce to yanzu a je jihadi wuri kaza, shi zai naɗa kwamanda ko ya je ko ya shiga ciki ko kuma ya naɗa wani ya ce a tahi. To wannan shi ne ƙa'ida. Amma wasu mutane tsiraru su ware su ta su riƙa kashe wasu bayan Allah ba su ji ba su gani ba, ko su riƙa yaƙin sunkuru, wannan kuskure ne, haka malamai suka ce. Hadisi na gaba, wa an Aisha ta radiyallahu anha qalat sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu. An karɓo wannan hadisi daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa yuhsharun nasu yawmal qiyama, za a tayar da mutane a ran tashin alkiyama, huffatan, ba su da takalma, ƙurratan, a hunce, ba su da riguna, gurlan, kuma suna da loba. Ƙultu ya Rasulallah, Aisha ta ce sai na ce ya manzon Allah, an rijalu wan nisa, maza da mata, jami'an a haɗe, yanzuru ba'duhum ila ba'd, sashen suna kallon sashi a haka tsirara. Qala ya Aisha, sai manzon Allah ya ce ya ke Aisha, al'amru ashaddu min an yuhimmuhum dalika. Ai wannan al'amari na wannan lokaci ai yayi tsanani, sashen su ya himmatu da sashi, wato ba wanda kowa ya san halin da kowa yake ciki, kowa ta kan shi yake nafsi nafsi. Al'amru, al'amarin wannan rana, ashaddu, ai mafi tsanani ne, an yuhimmuhum zalika, wai wani ya himmatu akan wannan, ya himmatu akan me? Kallon tsarecin wani, kowa ta kan shi yake.
Ba wanda ya san wai wani hali shi ma kan shi, kai ma kanka baka san wani hali kake ba, kana da sutura ko ba ka da ba baka sani ba. To kai da baka ma san halin da kai kanka kake ciki ba, kuma za ka tsinkayo halin wani? Shi yasa manzon Allah ya ce al'amru ashaddu min an yuhibbuhum zalik. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, al'amru ahammu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Manzon Allah ya ce kai, al'amarin fa ya fi gaban wani ya riƙa kallon wani, ya fi gaban wani sashe ya kalli wani sashe. Ma'ana al'amarin da mutane ke ciki a wannan lokaci ya fi gaban wani wai ya riƙa kallon wani sashe da wani ke ciki. An wuce wannan gaskiya, an wuce wannan abu. Ma'ana tsananin wannan lokacin bai yiwuwa kai ka ba iya tsinkayar halin da wani yake ciki, bai yiwuwa. An wuce wannan. Bai yiwuwa ma wai wani ya ce zai kalle wai halin da wani ke ciki, ba zai yiwu ba. Malam ya ce a wannan hadisin muttafaqun alaihi shi ma. Gurlan da aka ce bi dhammil ghaini al-mu'jama, da yi ma ghainun dhamma mai dugo, ai ghair maftunina, ai ba tare da an masu shayi ba. Wannan maza kenan, kowa zai tashi ba tare da shayi ba. Wato wannan ayar a wannan hadisin sai ya burge ka, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne yake fassara alkur'ani. Shi yasa duk wanda ya ce ba ruwan shi da hadisan manzon Allah, wallahi ba zai fahimci alkur'ani ba. Kun ga a nan muka karanta hadisi, wannan hadisin na sama, hadisin Abi Huraira, kuma sai ga aya kamar shi hadisin yana fassara ayar, inna Allah ashtara minal mu'minina bi anfusihim wa amwalihim bi anna lahumul janna. Kaga sai ta daidai da ayar. To ita ba wannan ayar, kaga Aisha tana ba da labarin da manzon Allah ya bata cewa mutane a ran tashin alkiyama za su tashi kunce. To in ka ɗauko wannan ayar ta cikin suratul anbiya, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yawma natawis sama'a ka tayyis sijilli lil kutubi kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ili. Kaga wannan ayar, a ayar da ta zo kamun wannan ayar dama Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin ran tashin alkiyama, wanda Allah Maɗaukakin sarki a waccan ayar ta baya kamun wannan yake cewa hadha yawmukum allazi kuntum tu'aduna. Wannan ita ce aya, wannan ita ce ranar da muke muku alƙawarinta, ita ce ranar alkiyama. To shine ita aya, ita ranar wace rana ce? Sai Allah ya ce yawma natawis samaa, ranar da za a nade sama, ka tayyi sijillil kutubi, kamar yadda wato ake nade alkutubi nan, ai alwaraq, wato takardu na littafi, yadda ake nade su. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kama bada'ana awwala khalqin da ido, kamar yadda muka halicci, kamar yadda muka fara halitta da farko, to za mu maida ta irin wannan yadda muka fara ta. Sai Allah ya ce wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Ya ce wannan alƙawali ne akan wallahi sai mun aikata haka. Kun ga Allah madaukakin sarki ya ce kama bada'ana awwalu khalqin nu'idu. A ran tashin alkiyama Allah yake ba da labari, ma'ana Allah madaukakin sarki zai mai da al'umma kamar lokacin da Allah ya halicce su a farko. To wannan ya Allah ya halicci mutane a farko. To sai wannan hadisin na Aisha yake fassara mamu wannan aya. Mene ne ma'anar? Shine sai take cewa yuhsharun nasu yawmal qiyamati huffatan urratan ghurlan. Kaga shine kama bada'ana awwalu khalqin nu'iduhu din. Shi yasa in dai zaka biyo fassarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma alqur'ani, to sai ka fahimci alqur'ani. Dukkanin hadisan manzon Allah fassara ne na ayoyin alqur'ani. Kowane hadisi akwai sharhin da yake ma wata aya, sai dai idan kai baka san ayan ba. Amma duk hadisin manzon Allah sharhi ne yake ma wata aya, saboda ai wahayi ake manzon Allah na alqur'ani. Shi kuma wahayin Manzon Allah ne aka ce ya fassara wannan wahayin. Shi aka ce ya fassara wahayin, shi aka ce ya bayani. Wa anzalna ilayka dhikra, muka sabkan maka da azzikir shine alqur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, don ka yi ma mutane bayanin abin da muke saukan masu. Kaga manzon Allah shi ke bayanin alqur'ani, shi yasa an ka biyo bayanin sai ka huta. To yanzu nan idan ka ce kama ba da ana awwala khalqin ni'idu, in ka ga dama tunda baka biyo fassarar manzon Allah sai ka ce kamar da aka halicci annabi Adam. Kuma mutane Allah ba zai mai da su kamar da aka halicci annabi Adam. Manzon Allah ya ba mu labarin annabi Adam, Allah ya halicce shi zira'i 60. Zira'i 60 aka halicci annabi Adam. Kaga tsawon annabi Adam ya yi tsawon masallacin nan. Manzon Allah ya ce kuma haka ake rage mutane har zuwa ran tashin alkiyama. Ko samudawa da ada ba su kai tsawon annabi Adam ba, haka malamai suka ce. Duk tsawon mai tsawo bai kai tsawon annabi Adam. Annabi Adam shi ya fi kowa tsawo, shi ne zira'i 60. To duk wanda ka gani da tsawo ƙasa yake da annabi Adam. To yanzu in ka ce za a mai da mutane kamar yadda aka faro su a farko, to farin da ya halitta shi ne annabi Adam. To kaga sai kai ta kintace, amma inda za ka dawo yadda manzon Allah ya fassara duk sai ka huta, duk sai ka huta. To kaga nan farkon halitta ka da aka shi da farkon haihuwarka da aka yi, wanda duk aka haifa haka aka haife shi ba ya da shayi, haka aka halicci kowa a duniya. To kaga haka Allah zai maido mu. Sannan bayan kuma haka kuma kowa ya zo bai da riga, kunce kowa ya zo a duniya, ba wani wanda ya zo a duniya kowa ne ne shi, ko shugaban kasa a yau hunce ya zo. To kaga wannan shine ma'anar aye da Allah madaukakin sarki ya ce za a maido ku kamar yadda Allah ya halicce ku a karan farko. To wannan shine farko, shine alama, shine fassarar wannan ayar. Da haka a sauƙaƙe wannan ayar kamar wannan hadisin da ayi shari'a ne akan wannan ayar. Kenan wannan ayar ana nufin cewa a ran tashin alkiyama kowa zai tashi babu riga babu wando, kowa haka zai tashi. To kaga ashe nan zai nuna maka ƙaryar waɗanda ke ƙarya da shehunansu cewa za su sa su cikin aljihun babbar riga su shiga da su aljanna su juye. To ba ma mai babbar riga, ita babbar riga ma rigar bahaushe ce. Kaga su shehunan masu babbar riga, to su kuma wanda ba su da babbar riga, wai wata babbar riga ce wani shehi zai tashi da ita mai aljihai 70,000, kuma kowane aljihu za a ɗauki mutum 70,000. To cikin muridan ne kowa zai kwashi nashi ya je ya kai. Kaga wannan ƙarya ce suke masu, wannan ƙarya ce. Duk wanda ka ji an ce za a ce ta a gobe alƙiyama, sai wanda yake mai aikin ƙwarai baya shirka. Wallahi duk wanda yake shirka a yau ba zai shiga cikin ceto ba. Ba wai ceton manzo Allah ba, ko ceton kowane ne bai shiga cikin shi. Amma tabbas a gobe alƙiyama za a yi ceto. Manzon Allah zai yi ceto, mala'iku za su yi ceto, salihan bayi za su yi ceto. To su salihan bayi ba wanda ya ce kai cikin salihan bayi za ka yi ceto, ba wanda ya ce. Wanda kawai zai yi ceto, manzanni za su yi ceto, kuma a mala'iku za su yi ceto, wannan tabbas. Amma cikin salihan bayi wa ya ce wanda zai ceto? Ba wanda aka ayyana. Sannan kuma idan ka ce salihan bayi, kalan farko su ne sahabbai, don su ne ajin farko na musulmai, su ne suka ba da jininsu da dukiyarsu kan wannan addinin. Amma a yau wani shehi da kake ji ana tula ma ƙasa, duk wani shehi da za ka ɗauko za ka tada cewa shi bai ba da jinin shi ba addini ya ci gaba, dukiyar shi ma bai ba da ba, wallahi ba shi aiki. Duk shehin da ka sani ana kurara shi a yau ko ina yake, ka je ka tada cewa hidimar gidan shi ma yi mai aiki, wallahi hidimar gidan shi yi mai aiki. Kuma a Najeriya shehin da ya yi kowane girma, to shi ne shehin da ya yi kowane kuɗi. Wallahi malam, multimillionaires ne waɗannan shehun nan. Kuma duk da wannan miliyoyin kuɗin kuma za ka tadda kuma wani muridinsu ke masa hidimar gidansu. Abincin da ake cin gidan wani ne ke kawo shi. In za a yi sallah alkyabbar da yake sa wani ke kawo ta, shi bai cin komi na shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi yana ba da sadaka, yana yin kyauta, amma su waɗannan shehunan sai dai a ba su. To wace ai haka?
Idan manzo Allah ya ce ku yi aiki, shi ba zai shigo cikin aikin yayi. Lokacin da aka yaƙin Ahzab, yaƙin Khandaq, Salman al-Farisi ya ba da shawara a yi rami. Wannan ramin manzon Allah sai da shi ma ya gina rami da kanshi. Ba wai har da ya bisa kujera ba ya ce ku gina. Kun kausan manzon Allah ko har da ya ce a gina sai an gina shi. Amma dan ya gwada ma cewa duk aikin alkhairi in kana so kai ba fara yi ka zama abin koyi. To amma a yau idan kuka biyo duk wasu firak da bata, ka ji yan shi'a yadda suke tattaki, shi wa El-Zakzaky da suke tattaki, shi wa yana canza ne, shi bai zuwa ko'ina. Idan ka ɗauko shugabansa na nan Katsina, shi wa bai tafiya ƙasa, musa mota yake tafiya. Sai ya je can inda za a yi tattakin bai wuce kilomita 1 ba sai ya aje mota sai ya tafi ƙasa. Amma su kuma sauran 'yan wahalar su kuma suna nan ƙasa suna tabi su kwana nan su tashi nan. Idan aka taɓa addini haka, ai duk abin da ka ce alkhairi ne to so ake kai ba a ganka cikin shi. Ba ka ce alkhairi ba ne ku je ku yi, mu muna nan gehe, kuma ka yi wanda ya yi lada. Wai sai su riƙa kawo wata tawili, ai shi malam bai da cikakken lahiya, shi yasa dole sai ya yi hau masa mota. A'a, yau akwai kamar shi kamar shi kuma ƙasa suke tafiya. To da haka dai wannan hadisin abin da yake nunawa, lalle wannan ranar ta alƙiyama za ta zo kuma kowa zai shiga cikin tashin hankali. Shi yasa ayar da aka buɗe wannan babin da ita, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta wannan rana da cewa ranar da za ka ga mai ciki ta haihe cikinta, ba ta waiwayo ma ta ga mai ta haihuwa ba, ta ƙara gaba. To kai ka san wannan ranar duk abin da ake gama na bala'i ba, to wallahi sauraron shi kake, babu iya gane shi sai da muka waye gari a wannan rana. Ranar za ka ga mutum na tangadi yana layi, ba komai ba ne ya sa shi wannan layi, kawai azaba ta ce kawai da yake gani gaban shi. To amma duk da wannan azaba da ake ambatawa, wasu kuma a wannan rana hankalin su kwance. Manzon Allah ya ce wasu nau'in mutane guda bakwai, ranar da babu inuwa sai inuwa Allah, to Allah zai sa cikin wannan inuwa. Mun karanta hadisin a baya. Daga cikinsu akwai mutumin da ya lazumci masallaci, idan bai gida yana masallaci, ina wani yana gida, ina wani yana masallaci, ko da yaushe yana masallaci. Da mutumin da ke ba da sadaka don Allah ya ɓoye bai san aji. Kaga ba irin sadakan ba yau, a zo za a ba da sadaka ko za a taimaka wa marayu, ta ɗauka da kyamara ana turawa, ta ɗauka har bayan za a baka a ce riƙe kai da riƙe kana a ɗauka riƙe ho sosai. Wai a ɗauka kana a tura ce ana taimaka ma, duk ba daidai ba ne, duk kuskure ne. Da ji Dr. Sani yana wannan magana, ya ce in za ku ba da ku ba da don Allah, amma magana sai ka ɗauka da kyamara ka yaɗa ma duniya ka gwada kana ba da, wannan ba daidai ba ne ba. Shi yasa ku lura waɗannan malaman da suke ba da sadaka, ba mu taɓa ganin bidiyon suna ba da sadaka ba. Kaga Guruntum ya ba da buhu 1000 ya ba da na shinkawa, amma ba mu taɓa ganin bidiyon ba. Sai dai ka ji labarin wanda aka ba ya ce yana godiya, amma dai ka ga inda ake ba da wai baka gani ba. Sai dai in wani ya zo ya ɗauko da kanshi, amma ba dai shi ya riƙe buhun ba, kai ki riƙe a riƙa cewa ɗauki kana a yaɗa. Gaskiya akwai nau'i na riyan ka lura. Da haka abin da ake so shi ne ka ba da abu don Allah. Shi yasa ba a wannan ɗaya daga cikin jikokin manzan Allah, Zainul Abidina, shi ke kaiwa da daddare, he tsakar dare ba yake zuwa ya kai ba kyautar da zai baka sadaka. Kuma ba a ma san mai kai sadaka ba, kawai sai dai ka tashi da asuba ka hito, sai dai kai karo da buhun hatsi an aje ma. Shi ke kawo shi da kanshi, bai sa kowa, shi ke ɗauka shi da kanshi yana kaiwa. Kuma ba a gane shi ne ba, don ba a san mai yin wannan aikin ba sai bayan ya rasu, sai aka ga an kaiwa ce to ba shakka shi ke wannan aikin. Kuma dama wurin wanka an lura cewa nan bayan shi akwai wata kanta, Sai aka ce to kanta ce ta ɗaukar wannan buhun da yake yana kaiwa gidajen mutane, ko bai kaiwa sai tsakar dare. Kaga jikan manzon Allah ne wa bai tsaya ba ya ce shi ai jikan manzon Allah ne, kawai jira yake mutu ya tafi aljanna. Sai yau kawai sai kaga wasu wanda ake ce mashi wannan jikokin manzon Allah sun zalla kawai cikin alkebu ana ta kama su fi sabilillah suna kalmashewa. Kuma su in dai da gaske da jikokin manzon Allah din ne, haram ne suke ci. Shi jikan manzon Allah bai cin sadaka sai kyauta. Su kokar masa ta ci kawai suke, ba ruwansu. To kaga wannan kuskure ne wanda su da kansu ba sai haka din sun san kuskure. Da haka a taƙaice wannan shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi da yake magana akan tsoro na azabar Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma wannan hadisin na ƙarshe gaskiya ya cancanci musulmi ya shiga taitaye shi kuma ya tsoraci zuwan wannan rana. Tsoron kuma zuwan wannan rana shine ka gyara ayyukanka, abinda kake ba daidai ba, abinda kake na kuskure, abinda kake yi wanda kai ka san cewa wannan abun Allah ya haramta yin shi, to kai ƙoƙari ka bari, ka tuba ga Allah. Allah yana son masu tuba, inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, yana son masu tsarki. To kaga kenan gurin idan kana yin wani aiki da ba daidai ba, to abinda ake so shine ka tuba, ka koma zuwa ga Allah, ka gyara ayyukanka. Allah ya babu ikon tuba. Wannan babi ya kare, sai kuma babi na 51 shine babun raja'i. Babun raja', kaga a can an ce babul khawfi, babun tsoro. Wannan kuma sai aka ce raja, shine fata, babun fata, fatan samun rahama kenan. To nan ma an raja kawai malam ya ce, to raja mi fatan mi, to fatan samun rahama, ka yi gurin samun rahama. To dama kuma wannan haka ake son musulmi ya kasance, musulmi ya zama mai tsoron azabar Ubangiji, mai fatan samun rahama Ubangiji. Kada ka zamna, kada ka tsaya da fiffike ɗaya. Idan kullum ka zanna cewa kana tsoron azaba, tsoron azaba, tsoron azaba, to sai ka ga zuciyarka ta ka kasa amintuwa kwata-kwata. Sai ya zan tsoron azabar ka ya sa ka fidda tsammani kwata-kwata, kai ai ba ma za ka yi ka samu rahama Ubangiji. Sannan kuma kada kullum ka dogara da kuma rahama rahama, ka ce kai Allah gafurur rahim, duk abin da Allah zai gafarta ma. To idan kuma ka dogara daga rahamar Ubangiji kadai, to sai kai ta aikata zunubi ba ka ce ai ba Allah zai gafarta ba, Allah gafurur rahim, Allah ko mun zunubin da kai Allah zai gafarta ma. To in kuma ka tsaya da wannan, to kuma sai ka ga kullum cikin sabo kake, kai tunaninka ai Allah gafurur rahim ne. To shi yasa ake son musulmi ya zama da fuka-fukai guda biyu. Malamai suka ce sai musulmi kamar tsuntsu ne, bai iya tashi da fufuke ɗaya, dole sai da biyu. Idan ka datse fufuke ɗaya to tsuntsu bai tashi, amma in ka bar shi da biyu ɗin shi to zai tashi tsaf. To haka ake son musulmi mumini ya kasance, bala ya riƙa tsoron azaba ya kuma riƙa fatan rahama, cewa duk da nake da zunubin nan ina sa ran kuma Allah ya bar rahama. Haka ake son musulmi. Sannan kuma duk da nake aikin alkhairi, to kuma wannan kuma bai sa in yanke kawai in naɗa kaina na zama ɗan aljanna ba, sai to ai ni kuma naɗa shi kenan, ai aljanna dai mu mun shige ta, saboda ina sallar jam'i kowane lokaci, ina karatun Qur'ani, ina azumin watan Ramadan, ga sallar dare ina yi, ai jira nake kawai a busa ƙaho, ai dole ma sai na shiga aljanna. Kaga wannan ai tabbas wannan kuma ka faɗa cikin wani kuskuren. Da haka abin da ake so musulmi ya riƙa tsoron kanshi da kurakuran da yake yi, sannan kuma ya riƙa fatan duk kuma kurakuran da yake kuma kada ya yanke ƙauna ga karama Ubangiji. Allah madaukakin sarki ya ce, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Wa qala ta'ala, wa hal tujazi illa al-kafur. Wa qala ta'ala, shine ko illa qad uhiya ilaina anna al'azaba ala man kadzaba wa tawalla. Wa qala ta'ala, wa rahmati wasi'at kulli shay. Allah madaukakin sarki ya ce, qul ya ibadiyal ladzina asrafu, kace ya ku bayina waɗanda Suka yi ɓanna ala anfusihim, suka yi ɓanna akan kawunan su, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga samun rahmar Ubangiji. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, lalle Allah yana gafarta dukkanin zunubai. Illa innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne. Na'am, Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce wa hal tujazi illa al-kafur, to wai akwai wani sakamako, akwai wani sakamako illa al-kafur in ba kafirci ba? Wato akwai wanda zai samu wani mummunan sakamako in ba aikin kafirci mutum ya ba? Haka malamai suka ce. Kenan mummunan sakamako yana ga wanda ya kafirci kawai. Kenan wannan zai taimaka maka, ashe musulmi bai samu mummunan sakamako kenan ko? Wanda zai samu mummunan sakamako shine wanda ya kafirci a duniya. Allah madaukakin sarki wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce inna qad uhiya ilaina, hakika mu an yi mana wahayi, an yi wahayi zuwa gare mu, annal azaba, lalle ita azaba alaman kazzaba wa tawalla, sai wanda ya kareta kuma ya juya baya. Wanda suka kareta suka juya baya su ne kafirai. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci komai. Kenan duk abin da mutum zai yi, to Allah madaukakin sarki sai ya game mutum da rahamarsa. Hakika rahamar Ubangiji ta yalwaci komai. Duk abin da mutum yake na zunubi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ka yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji, kai dai ka tuba. Idan ka shekara 1000 kana aikin sabo, idan ka tuba rana ɗaya ka tuba kuma ka mutu ran nan, to sai Allah saka aljanna. Kun ga wannan ai rahama ce ta Ubangiji. Kai shi cikin rama Ubangiji ba Allah ta yi ba, Allah yana canza zunubin nan ya koma lada. Zunubi sai ya koma lada, maimakon a goge shi to sai Allah ya canza shi sai ya koma lada. Kaga wannan rahama ce ta Ubangiji. To Allah ya lulluɓe mu da wannan rahama. Wai hadarin ya taso ko? Na'am? Ya taso ko? To nan za mu tsaya koko mu ƙara mu tsaya dai nan kenan ko? To shi kenan, bari mu eh? Hadarin ya taso? Za mu iya ƙara koko mu tsaya nan? A tsaya nan ko? To bari mu tsaya nan sai mu yi haƙuri. Gaskiya dan dai hadarin ni kai na yi tsammanin kila za mu sha kwana. To amma sai mu yi haƙuri saboda hadarin da shi hadarin duk sai a abubuwa sai su damu ne. Kun ga ruwan da aka yi, wata tsawa da aka yi, kuwa sai da ya rigita. Kai, to bari mu dakata da abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi ko sai a kira sallah kenan ko sai mu yi sallah. Abin da muka faɗi daidai Allah shi ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah shi gafarta mana. Ina yi Allah so muka dawo sati mai zuwa sai mu tashi a kan hadisi na farko kenan, wanda shine hadisi na 412. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.